Mu barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative take kawo muku. Har ila yau muna cikin littafin na ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam, inda muke wurin da Najib ya ɗauki Iftisam suka tafi America tare da Dad da kuma Granny da Mom akan issue ɗin cewa ba cikin shi bane. To a yau za mu ci gaba, za mu ji ina ne kuma wace waina za su toya, cikin nawaye. Ga dai mun nan akan cewa saura kwana ɗaya result ɗin ya fito. Ku kasance tare da mu. Bismillahirrahmanirrahim. Najib waigo ya yi tare da kallonta yanda take kuka, duk da yana jin haushinta sosai. Yanda take kukan sai ya ji tana ɗan bashi tausayi kaɗan. Ido Najib ya ƙara tashi ya ta zo inda tashi ta zo inda yake tare da faɗin, "Wanda ka sa a jikinka shi nake so, wanda nake jin ƙamshin shi yanzu." Tana magana ne cikin kuka. Ido Najib ya ƙara ƙura mata yana mamaki, lokaci ɗaya kuma ya yi murmushi tare da faɗin, "Hey, enough, stop making an excuse da zaki dinga zuwa kusa da ni inda nake. Kina wani kina son perfume ɗina, gashi na baki, sai me kuma? Me kike so kuma? Tell me, what do you want? In ma kina wannan abin ne dan na taɓa ki, you are mad. Yeah, sai yanzu na fahimta kina manne min dan in yi sex da ke, right?" Wani irin dariya ya saki tare da faɗin, "That is your problem, Nigerian girls. Kuna da naci, nacin ku yayi yawa. Ga jaraba da ya muku yawa. Small rat like you shine kike son wai ki min taku da dabara tare da ƙarya wai kina son turare na. Na baki turaren, kin zo kin ce babu shi a ciki saboda ba turaren kike buƙata ba, ni kike buƙata. Just come out and say it. Ni kike buƙata." Cije lips ɗin shi yayi tare da ɗan murmushin baƙin ciki wanda zuciyar shi bata komai sai ta farfasa da zugi tare da jin takaicin abin da ta aikata. Ta zo mishi gida da cikin wani. Iftisam ce ta katse mishi tunani da faɗin, "Najib, ban taɓa tunanin in yi wani abu da kai ba a rayuwata, amma sai gashi ka cuce ni, ka yi min abin da har in mutu ba zan manta ba. Ka yi min irin abin da ko." Sai kuma ta sa kuka tare da faɗin, "Ka cuce ni." Najib ya ce, "Oh, ni ne na cuce ki? You are mad. In fact, you are stupid. Let me tell you something. Ko sanda na sex da ke na yi regretting, duk da shi ma ke na taimaka ma domin na ga kina buƙata. And I try to help you 'cause na ga kin fara fita out of control." Shiru yayi sannan ya ce, but shi ma shirin ya ƙara yi yana kallonta sannan ya ce, "You cheat me, kin sa na yi sex da ke da dattin wani ƙato a cikinki. You cheat me, I will never forgive you. I will make sure to make your life miserable. I will make you regret what you did to me. Iftisam, I hate you. I so much hate you. I never hate person in my life like the way I hate you. Kin yi min babban laifi a rayuwa. And kin fake da abin da nake aikatawa kina son yi min sharri. Kin ce na sha alcohol na yi sex da ke." Shiru yayi tare da limshe ido, lokaci ɗaya kuma ya buɗe idon tare da faɗin, "Why me, why? Me yasa kika zaɓa ki cutar da ni? Me yasa tun farko baki faɗa ma parent ɗinki kin yi sex da wani ba? Sai yasa kika shiga shock sanda aka ce saurayinki yana da HIV?" Shiru yayi tare da dafe kai ya ce, "Oh my God, I have to do HIV test." Kallon Iftisam yayi tare da faɗin, "Duk da an ce bai da shi, I will go for HIV test domin ban yarda da shi ba. And ina jira gobe kowa ya ga result. At that time zan yi punishing ɗinki, zan yi miki abin da baki taɓa expecting ba. Just wait and watch. Allah ya kai mu gobe." Fita ya yi fu tare da barin gidan wanda su man su ma ba sa nan, sun fita har da Granny. Iftisam ƙasa ta yi tana kuka tare da Allah wadai da wannan auren da aka mata. Lallai Najib ba miji ba ne, lallai an cuce ta. Wallahi an ɗaura mata mashayi wanda bai san darajar ɗan adam ba, wanda baya mutunta kowa. Gashi yanzu ya yi mata ciki yana faɗin ba nashi ba ne. Wallahi idan har result ya fito dole in zubar da wannan cikin. Iftisam da wani irin tsanar abin da ke cikin nata take ji domin tunawa da cewa jinin Najib ne a cikinta. Lallai za ta iya aikata komai a yanda take jin kanta yanzu domin ta ga wannan cikin ya zube, don ba za ta iya yarda ta haɗa zuri'a da Najib ba.
Kuka take sosai tare da tsanan kanta ta tun farko da aka yi mata auren, me yasa bata gudu ba. Najib kam kai tsaye hospital ya nufa, inda ya buƙaci a mishi HIV test a duba shi ya gani, wanda dama yana yi every 6 months, amma wannan karan lokaci ɗaya kamata ya yi bai kai ba. Ya zo a duba shi don kawai ya yi sex da Iftisam wanda yake tunanin tana da HIV Kabir ya saka mata. Shi gaba ɗaya bai yarda da Kabir ɗin ba, duk da an ce mishi bai da shi, sharri aka mishi. Domin Najib a duniya in aka cire Iftisam babu wanda baya ƙaunar ya gani kaman Kabir ɗin. Wanda tun farko ganin shi da Iftisam ɗin ya ji guy ɗin gaba ɗaya bai yi mishi ba. Ya ji ya tsani Kabir, musamman da yake ganin yana zuwa wajen Iftisam wanda yake ganin kamar ya ba da maza, domin yana zuwa wajen ƙaramar yarinya wacce bata kai ba. Lokaci ɗaya Najib ya yi tsaki tare da faɗin, "Ai dole na ce mata mata kullum sai yanzu, munafuki." Ashe ya san abin da ya kunsa mata. Bari gobe ya yi in tabbatar, wallahi sai na sa an ɗaure shi. Najib na nan zaune har aka ba shi result ɗin shi, ya ga negative, alaman bai da shi. Ido ya limshe tare da barin hospital ɗin. Ko da ya fita gidan ya koma direct inda ya tadda har yanzu su mom ba su dawo ba. Tsaki ya ja tare da nufar ɗakin shi ya shige tare da rufe ƙofar ɗakin. Kallo ɗaya za ka masa ka gane yana cikin tashin hankali tare da ƙunar rai, domin gaba ɗaya inda mutum zai gan shi daga jiya zuwa yau zai gane yana cikin tashin hankali. Har wata 'yar rama ya yi yana kwana ɗaya. Gaba ɗaya tunanin abin da Iftisam ta yi shi ke mishi yawo a kai. Ji yake kamar ya haɗi zuciya ya mutu don baƙin ciki. Wai matar da aka ɗaura mai ita ce ta zo da ciki, kai wallahi an cuce ni. Ganin kanshi yana mishi ciwo saboda tunani ya sa ya tashi ya ɗauko kwalban alcohol ɗin shi wanda ya ɓoye a wardrobe ɗin shi saboda kar iyayen shi su gani. Ya fara sha. Najib gaba ɗaya wanda ya rage bai da yawa, domin ran shi a matuƙar ɓace yake. Idon shi ya yi ja ya gashi yake ya shan alcohol ɗin duk ya zubar mishi a jiki. Tashi yana ganin jiri, tafiya ya fara yi wanda baya cikin hayyacin shi, balle ya ga inda yake son dosa. Bigewa ya yi da wardrobe ɗin ɗakin, wanda hakan ya sa ya faɗi ya fara bacci a nan. Iftisam kam gaba ɗaya kanta ta ji yana mata ciwo tare da jiri, wanda ba ta san ba komai ba ne yake damunta sai yunwa. Ga kuma tunani wanda ta tabbata in dai za a gwada jininta za a faɗa mata cewa ya hau sosai. Lalle yau lokaci baya mata sauri, ita yanzu burinta gobe yayi. Kowa ya gane ita ce ke da gaskiya, ta sa a zubar da cikin koma school. Sannan ta tafi school, wannan shine burinta. Granny ce ta shigo ɗakin ta ganta tana rusgan kuka. Granny ta ce, "Iftisam, lafiya kike wannan kukan kamar wanda aka ce wani naki ya rasu?" Iftisam rungume Granny ce tana kuka tare da faɗin, "Granny, wallahi wannan cikin ya ishe ni. Ya takura min gaba ɗaya, ya sa na kasa samun sakat. Ga ciwon kai, ga son ƙamshin turaren da ba zan samu ba. Wallahi Granny ina cikin wani hali, na gaji, na gaji." Kuka ta kuma fashewa da shi wi wi wi. Granny shafa mata baya ta fara yi alamar tana rarrashin ta yi haƙuri. Granny tana jin tausayin Iftisam. Jin kukan nata take har cikin ranta domin tana son Iftisam sosai. Granny ta ce, "Ki yi shiru, kin faɗa min sunan turaren da kike so, zan saka a siya miki." Shiru Granny ta yi tare da faɗin, "A'a, ga turare can na gani da yawa, babu wanda kike so a ciki?" Iftisam ta ce, "Granny, babu irin wanda nake so, ni wanda nake so baya ciki." Granny ta ce, "To ya sunan wanda kike so?" Ta ce, "Granny, ni wanda." Ta yi shiru, sai kuma ta yi shiru tana kuka. Granny ta ce, "Zo ki zauna kin ji." Zama suka yi, sannan Granny ta ce, "Faɗa min in ji." Iftisam ta ce, "Ki bar shi kawai Granny." Granny ta ce, "Allah ya kyauta, yanzu dai gashi." Leda ta ba Iftisam tare da faɗin, "Gashi nan na siyo miki." Amsa Iftisam ta yi tare da buɗe ledan tana kallon abin da ke ciki. Kayan fruit ne a ciki. Iftisam ta ce, "Granny, me ya kwanki kai kicin?" Tashi Iftisam ta yi tare da faɗin, "Bari in kai kicin." Granny ita ma tashin ta yi ta ce, "Mu je." Kai tsaye falon suka nufa inda suka ga Dad falon. Iftisam gaida Dad ta yi, amsawa ya cikin sakin fuska tare da faɗin, "Ya jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi alhamdulillahi." Kai tsaye kicin ta nufa inda ta ga mom na aiki. Iftisam ta yi ma mom sannu da aiki. Mom ta amsa tare da faɗin, "Granny ta baki kayan fruit ko?" Iftisam ta yi murmushi tare da faɗin, "Eh, ta bani, gashi nan."
Ajiye kayan fruit ɗin ta yi tare da ɗaukan carrot ta fara kankare ma Mom. Mom ta ce, "A'a, kin ga bar shi, ki je ki huta." Iftisam ta ce, "A'a Mom, zan iya." Ganin yadda ta dage ya sa Mom barinta domin taya ta ɗin, duk da ba wani aiki ba ne sosai. Mom suna yi tana ɗan jan Iftisam da fira domin ta lura Iftisam ɗin kamar tunani ya yi mata yawa. Tana son ta cire komai a ranta domin ta sake, don haka Mom ta yi ta janta da fira sosai. Iftisam tun ba ta sakewa har ɗan ta saki jikinta da Mom suna cikin aiki ta ji tashin zuciya, da gudu ta yi waje tare da nufar ɗakinta inda ta yi toilet ta fara kwara amai mai ɗaci. Gaba ɗaya idonta ya firfito, ga ƙwalla da ke zubar mata a ido, wanda ya sa kanta ta ji ya ƙara mata ciwo, wani uban ciwo. Mom ce ta shigo cikin toilet ɗin tana mata sannu tare da taimaka mata a wanke jikinta. Iftisam ji ta yi jijiyar kanta na mata ciwo sosai, kamar zai fito yadda yake buga mata da ƙarfi. Ko da suka fito daga toilet ɗin, zaunar da ita Mom ta yi a kan kujerar ɗakin tare da faɗin, "Kwanta ki huta, me zan kawo miki domin ki washe bakinki da shi?" Iftisam da sauri ta ce, "Abinci, amma ban son wanda aka saka curry ko cinnamon." Mom ta ce, "To bari in je kicin ɗin in kawo miki, amma sai na dafa miki wani wanda ba curry ɗin. Bari in fara baki fruit ki sha kamin in kawo miki abincin, kin ji?" Iftisam kai ta ɗaga mata alaman to. Fita Mom ta yi sai ga Granny ita ma ta shigo tana mata sannu. Iftisam amsawa take da yauwa. Iftisam tana kwance tana tunanin lallai duk wanda bai girmama iyayen shi ba yayi asara. Jiba irin wahalan da take sha kullum cikin ciwo kai mai tsanani. Mom ce ta katse mata da kawo mata fruit, tashi ta ta amsa ta fara sha kamar mayya. Yanda take sha kamar wani zai ƙwace mata ya sa Mom murmushi tare da faɗin, "Bari in je in duba abincin." Fita Mom ta yi ta bar su da Granny. Iftisam ta kalli Granny ta ce, "Wai Granny, me yasa daga na ji yunwa sai kaina ya fara ciwo sosai? Daga na ci abinci sai ya daina. An jima kaɗan kuma sai kai ɗin ya fara ciwo sosai. In na kuma cin abinci sai na daina. Wallahi Granny, na gaji da irin wannan cin da nake so nake in daina, ko da yake daga gobe ma shi kenan." Granny ta ce, "Shi kenan me? Ai shi dama ciki kowanne yana zuwa da irin nashi yanayi. Ke naki ciwon kai ne, zai daina gaba ɗaya kaɗan. Wata fa ita in ta samu ciki kullum a kwance zaki ganta ba ta iya taɓuka komi, wata kuma ta dinga kwanciya a asibiti kenan. Wata kuma zaki ganta garau, sai dai ciwo jefi-jefi da kwaɗayin masu ciki. Ke kin ji daɗi ma ƙamshin turare kike so, wasu fa warin toilet suke zuwa su shaƙa sannan suke samun natsuwa." Iftisam ta ce, "Allah ya kyauta, warin toilet tabɗijan aiko wallahi ba zan iya ba kam." Granny ta ce, "Ke dai kar ki ce haka, domin ɗan da yake naki ba irin shi ba ne, amma sanda zaki je ki shinshina zaki sani ne? Ai ba sani zaki yi ba, kawai dai a yi sha'ani." Iftisam ta ce, "Ni gobe idan aka ba da result zan rabu da wannan cikin in huta." Granny ta ce, "Saboda kina hauka." Iftisam ta ce, "Shikenan Granny, ki yi shiru kawai, amma ni fa sai na yi abin da na yi niyya." Granny shiru ta tana kallon ta tare da faɗin, "Allah da ya kyauta." Iftisam ta amsa da amin tare da ajiye fruit ɗin ta kwanta. Najib sai wajen Magrib ya tashi, inda ya tashi ya shiga toilet, gaba ɗaya komai da ke ran shi ya ji ya fita. Duk wani damuwa ya ji baya tare da shi yanzu, sai dai kanshi da ya ji yana mishi nauyi sosai. Ko da ya fito daga wanka, sallah ya a gurguje domin yadda yake sallah ɗin zai nuna maka cewa kamar yana sauri ne. Allah dai ya kyauta, duk saurin mutum idan yana sallah nutsuwa ake so ya yi, domin yana tare da mai badawa ne gaba ɗaya, wato Allah mahaliccin komai da kowa. To saurin me mutum zai yi kuma bayan yana gaida mai badawa da hanawa? Ko da ya idar fita ya yi direct inda ya nufi falo, ya ga babu kowa a ciki, don haka waje ya yi inda ya shiga motar shi ya figa wani hotel ya nufa, inda ya kira wata namba tare da faɗin, "I'm in the hotel, just come to room 106," tare da kashe wayar yana sakin gajeren tsaki. Ba a wani daɗe ba aka yi knocking. Tashi ya daga shi sai gajeren wando ya je ya buɗe ƙofar. Najwa ce ta shigo cikin ɗakin tare da yin hugging ɗin shi tana faɗin, "My guy, I miss you so much." Ture ta daga jikin shi tare da faɗin, "Ina jikin ina jinki, akan me kike ta kira na haka?" Yana mata magana ne cikin faɗa. Najwa ganin haka yasa ta saki kuka tare da faɗin, "Haba Najib, tun daga Dubai na zo just kawai to see you, amma kalla irin tarban da ka mun. Haba Najib." Tsaki ya ja tare da faɗin, "Did I invite you?"
Shiru tai tana kallon shi tana hawaye. Lokaci ɗaya ta ce, "No, but Najib, I." Ya ce, "Enough. Kin riga kin bani amsa, so you can go." Jin haka ya sa ta tsuguna da sauri tare da kama kafar shi tana ba shi haƙuri. Tana kuka tare da faɗin, "Najib, na san kana fushi da ni saboda na ƙi zuwa hospital akan in duba wannan yarinyar. Please, I'm sorry. Na san baka so na, but ni ina son ka. Kishinka ya hana ni zuwa. And Najib, na san ba wani abu bane ya sa ka damu. Just kawai because you sleep with her, that is the reason da kake son in ji." Najib ya katse ta tare da, "I sleep with her? Are you mad? How dare you say that?" Najwa ta ce, "Eh Najib, you have sex with her. Domin ranar da kai da ita ka sha alcohol, ni ma na sha and na ga sperm, ga kuma kayanta a kicin da ka watsar nan." Ta fara faɗa mishi irin abubuwan da ta gani wanda zai gamsar da shi akan yayi sex da ita. Ita Najwa tana faɗa mishi ne domin ya yafe mata, sannan ya san cewa dan ta yi kishin Iftisam ba laifi ba ne. Najib ya yi zama ya yi akan gado ɗakin tare da ɗaura hannun shi akai yana tunanin. Lokaci ɗaya ya ɗago ya kalli Najwa tare da faɗin, "Kina nufin ranar ba da ke na yi sex ba?" Najwa cikin kuka ta ce, "Eh, ba da ni kai ba, da ita kai, sai kuma ta sa ki kuka don ya ji tausayinta." Najib ya daka mata tsawa tare da faɗin, "Keep quiet and tell me everything." Nan Najwa ta fara faɗin, "Najib, wallahi da ita kai, ba da ni ba. Kaga dole in yi kishi." Najib da sauri ya fara saka kayan shi tare da ɗaukan key ɗin motar shi. Najwa ta rungumo shi tana faɗin, "Najib, ina za ka kuma?" Ture ta yi tare da fita ya bar ɗakin hotel ɗin, inda ya nufi waje. Kai tsaye motar shi ya shiga ya tada gudu. Tada da gudu yake yana tafiya kai tsaye hospital ɗin da ya kai Iftisam ranar da abin ya faru ya je. Ko da ya je, direct wajen doctor ɗin ya nufa, inda ya buƙaci ya san me ya faru da ita sanda ya kawo ta. Doctor ya ce ba zai iya faɗa mishi ba domin bai san me ya alakanta da shi ba. Najib cije lips ɗin shi yayi tare da faɗin, "She is my wife. I need to know everything about her and please doctor, tell me. Ranar tafiya ne ya kama ni urgent, ka san aiki na, dole in tafi." Doctor da ƙyar yadda ya faɗa ma Najib abin da ya faru da ita tare da ce mishi an yi mata fyaɗe ne. Nan Najib ya tashi tsaye cikin mamaki tare da fita ya bar hospital ɗin. Gaba ɗaya tuƙi yake cikin tashin hankali, kenan shine ya ma Ibtisam ciki ranar da ya sha alcohol ya yi sex da ita an bai mata da wasa ba. Kenan ya ji mata ciwo tunda har an gane an yi raping ɗinta ne. Kai ya dafe wanda ya taka birki da sauri ya tsayar da motar. Kanshi ya ɗaura akan motar yana faɗin, "That mean na zarge ta akan abin da bata aikata ba. Kenan she is virgin, ni ne na yi disvirgin ɗinta ba tare da sani na ba. Oh my God, what should I do?" Wani iri ya ji tare da tausaya ma Iftisam ɗin yadda ya zarge ta ba tare da ta aikata wani laifi ba kamar yadda yake ta zargi ba. Lallai ya yi babban kuskure. Ɗan shiru ya yi lokaci ɗaya kuma ya ce, "Ban da laifi, 'cause kowa as my position zai yi zargi domin tana yawan kiran that stupid guy, komai na mata is her fault." Lokaci ɗaya kuma ya tuna da gobe ne fa za a amsa DNA test ɗin da aka yi. A hankali ya ce, "No, I won't allow that thing to happen." Jan motar ya da gudu kai tsaye gida ya shiga. Ganin su ya su duka a falo amma banda Iftisam. Nufar dad ɗin shi yayi yana faɗin, "Dad, ina son magana. Please, it's urgent, let me go and call Iftisam." Gaba yayi tare da jira ansa daga mahaifin nashi ba. Granny ta kalli mom tare da faɗin, "Lafiyan shi kuwa? Naga yana sauri kamar an ce mishi wani nashi ya ɓata." Mom ta yi dariya tare da faɗin, "Bari mu ji me zai faɗa. Ya ce duk zai yi magana da mu." Granny tsuke baki ta yi tare da faɗin, "Ja'iri, ko me zai faɗa oho." Iftisam na kwance a ɗaki aka buɗo ƙofar. Da sauri tashi ta yi domin ƙamshin turaren da ta ji ta san ba na kowa ba ne sai na Najib. Ai kam tana waigawa ta gan shi tsaye, shi ma ita ɗin yake kallo. Sunanta ya kira da faɗin, "Ina son magana da ke a falo wajen su mom." Iftisam bata bashi ansa ba sannan bata kula shi ba. Ganin haka ya sa Najib ƙara nufanta tare da zuwa gab da ita. Yana faɗin, "I'm talking to you." Iftisam har wani lumshe ido take saboda ƙamshin turaren shi. Ganin ta ƙi kula shi yasa ya kamo mata hannu tare da janyo ta jikin shi yana faɗin, "I'm trying to help you daga jin kunya, so mu je falo mu yi magana." Iftisam ƙoƙarin jan jikinta ta yi daga nashi amma ya ƙara Matso ta tare da faɗin, "Don't try to move, mu je mu yi magana a falo." Iftisam ta ce, "Bana buƙatar yin wata magana da kowa, bana son jin wata magana, sannan bana son wani taimakon ka. Kawai ka je." Najib wani irin murmushi ya tare da faɗin, "You must listen to me either you like it or not. Look, young girl, stop all this nonsense and follow me. In ba so kike na barki da abun kunya ba." Iftisam wani irin kallo ta mishi tare da faɗin, "Abun kunya? Me abun kunya?" Iftisam murmushin takaici ta yi tare da faɗin, "Wallahi wallahi ko kaɗan abun kunya ba abun kunya ba ne, ni na san wannan cikin bai da uba sai kai." Gobe Najib ya katse ta tare da faɗin, Sai ya sa nake son na yi accepting cikin tunda kin liƙa min shi, ya zan yi? Dole in rufa miki asiri tunda na aure ki. Ba zan so duniya su yi Allah wadai da ke ba, a ce matar aure ta je da cikin wani gidan miji. Wannan abun kunya ne in our society, not even in our society, in our religious is a big sin." Iftisam wani irin kallon tsana ta watsa mishi tare da faɗin, "Abun kunya? Who care? I don't care, 'cause na san ni ban yi abun kunya ba. Ni yanzu ban da lokacin all this maganan, gobe kawai nake jira domin ka tabbatar da abin da ka aikata cikin maye da an daga gobe wannan cikin," tare da nuna cikinta, "zan cire shi." Najib cikin bacin rai ya ce, "Don't you ever try to do a thing of abortion." Iftisam ta ce, "Wallahi wallahi na rantse Allah sai na zubar da wannan cikin, ko ba a cikin wannan ƙasar ba. Bari ka ji, ko da zai ja min matsala, I will do it, sai na yi abortion. Domin ba zan haifa ba, and ka ce ba naka ba ne, so ina ruwanka?" Najib ya ce, "Iftisam, wallahi idan kika yi mistake cikin nan ya zube." Shiru ya tare da limshe ido, sannan ya cije lips ɗin shi. Lokaci ɗaya ya buɗe ido tare da faɗin, "I will show you how evil I am. Akan wannan cikin zan iya miki abin da zai kin sa sai kin yi regretting zuwanki wannan duniyar." Iftisam ta ce, "Do your worst, ciki babu wanda ya isa ya sa in haifa tunda bana buƙatar hakan." Najib ya ce, "Ni ina buƙatar hakan, and dole ki haifa ya zo wannan duniyar ko kin ƙi ko kin so. Is better ki ma daina wannan shirmen. Ni ina son yaron, zan riƙe shi and treat him or her like my own child." Iftisam dariya ta yi tare da faɗin, "Like your own child? Funny, dama na waye in ba naka ba?" Najib ya ce, "Whatever, in ma kin ce nawa ne ko ba nawa ba ne, ni dai is none of my business. The only thing I know I should say I want you to know shine dole ki haifa wannan cikin kuma mu raine shi, me and you." Iftisam tsaki ta ja tare da zama a kan gadon ɗakin. Da sauri ya ɗago ta tsaye tare da ja mata baki yana faɗin, "Don't try it again, I hate it." Iftisam jan jikinta ta yi daga nashi tare da ƙoƙarin zama. Da sauri ya riƙo ta tare da tsayar da ita. Ya ja ta suka yi falo inda su Mom suke zaune. Yana riƙe da ita yayin da ita kuma take ƙoƙarin jan jikinta daga nashi. Mom ta ce, "Najib, ya kake janta haka? Kar ka manta ba ita ɗaya ba ce." Jin haka ya sa ya sake ta tare da faɗin, "Mom, na kawo ta ne saboda ta ƙi yarda ta zo mu yi magana." Iftisam ita dai shiru ta tana kallon ƙasa tare da fatan Allah ya kai su gobe za ta ba Najib mamaki, wallahi sai ta nuna mishi iyakar shi. Dad ya ce, "Iftisam, ki zauna," tare da kallon Najib ya ce, "Kai kuma me za ka faɗa mana?" Granny dai tsaki ta yi tare da faɗin, "Yanzu saboda wannan ɗan banzan sai a yi ta juya harshe." Tashi ta ta shiga cikin ɗaki tana faɗin, "Aikin banza, kun zo kun kawo yaro ƙasar masu jajayen fata kun sa gaba ɗaya yarensu yake ji baya jin namu, munafikin banza da wofi." Iftisam zama ta yi a kan kujera. Najib ya ce, "Dad, na yi tunanin tare da shawara and I make the decision akan wannan cikin na Iftisam. Na yi making decision akan zan yi accepting cikin tunda na aure ta and ba zan so duniya ta san me ake ciki ba." Iftisam ta katse Najib da faɗin, "Najib, stop talking all these lies, said the truth that you are the father of my child." Ajiyan zuciya ta sauka tare da faɗin, "Ko da yake no need, gobe gaskiya zai bayyana between I and you, za a gane mai ƙarya. And don't forget the promise that we made kafin mu zo DNA test. Idan ka manta, ni ban manta ba. And Najib, wallahi wannan cikin na san naka ne, and even you ka san naka ne, so tun da ka yi decline nashi tun farko, yanzu ba zan yarda ka canza magana ba." Najib ya ce, "Dad, ka ji abin da take faɗa ba?
Ina son in taimake ta, amma girman kai ya hana ta ta min godiya. Dad ya ce, "Najib, ya isa ka, wannan cikin naka ne ko ba naka ba?" Najib shiru ya yi. Dad ya ce, "I'm asking you, naka ne ko ba naka ba ne?" Najib ya ce, "Dad, ba nawa ba ne, but ina son cikin and koda na mutu na yarda ya ci gado na." Mom dariya ta yi tare da faɗin, "Kai Najib, kar ka mai da mu yara, wallahi wannan cikin ka ne, domin ni ma na san kai ne ka yi shi." Kicin ta shiga tare da buɗe kitchen cabinet, ta ɗauko giyan da ta gani tun zuwansa a cikin firij ɗin da ta cire ta ɓoye. Fito da giyar ta yi tare da faɗin, "Wannan na waye? Ka ce ƙarya Iftisam take maka. So kaga wannan shine hoton giyan da ta nuna mana. Na ɓoye ta tun ranar da na ganta a firij, so nake dai a yi DNA test ɗin. Result ya fito sannan in fito da giyar domin Dad ɗinka ya gani, shi da yake cewa sharri aka maka." Dad gaba ɗaya zufa yake saboda mamakin ɗansa yana shan giya da gaske. Najib ya ce, "Mom, what are you talking about? Wannan alcohol ɗin is not mine, ni ban ma san tana fridge ba. Ina tunanin na Mo ne, domin kwanaki ya zo da wine ya sa a fridge ya yi sanyi, ina tunanin nashi ne." Dad kallon Mom ya yi tare da faɗin, "To kin ji, ba nashi bane, ni dan Allah ki bar wannan magana. Ni fa na yarda da Najib ba zai sha giya ba." Mom ta ce, "Ga abu kana gani a zahiri, amma still ka yarda da ƙaryan da yake maka." Dad ya ce, "Please, ya isa haka." Najib ya ce, "Dad, ni dai just tell this girl kar ta fara gigin zubar min da wannan cikin, 'cause ina so." Dad ya kalli Iftisam ya ce, "To mama na, kin ji abin da mijinki ya ce, don haka sai ki gode wa Allah da ya baki shi a matsayin miji. Don haka sai ku zauna lafiya." Iftisam ta ce, "Dad, please, ina son a jira komai zuwa gobe, idan na ga result kowa ma ya gani." Najib ya katse ta tare da faɗin, "No need of that, I have called the doctor akan a bar maganar result ɗin. Tunda na yi accepting yaron, no need of it." Mom ta ce, "Wallahi baka isa ba, dole mu amsa result ɗin don haka." Dad ya ce, "Wai me yasa kike son dawo da abu baya ne?" Mom ta ce, "Saboda ban yarda da shi ba, ban yarda da duk abin da ya ce ba." Dad ya ce, "Okay, haka kika faɗa, to ni na yarda da shi, and kuma result ba za a amsa ba. Me ya dama amfanin yin result ɗin, ba don a shaida ba ne? To yanzu ya ce yana son cikin, me kuma abin damuwa?" Mom za ta yi magana ganin Iftisam ya sa ta ce, "Iftisam, je ki ɗaki, zan zo in same ki." Iftisam gaba gaba ta yi. Mom ta kalli Dad tare da faɗin, "Amma maganar gaskiya ba kai adalci ba. Akan wani dalili za ka dinga goyon bayan Najib?" Dad ya ce, "Saboda ya faɗa min gaskiya, and na ga is like kaman ke baki yarda da shi ba. Akan wani dalili zai mata ƙarya? Wallahi in dai ni ne Najib, da tuni na rabu da matar da ta zo min da ciki cikin wani gida." Mom ta ce, "To kai da kake faɗin haka, ai duk matar da ta zo da cikin wani gidan aurenta babu aure kenan. Yanzu Najib da Iftisam babu aure a tsakaninsu." Najib ya ce, "What?" Najib ya ce, "Mom, na ce I accept the child, what else kuma?" Mom ta ce, "Accept it or not, wannan auren naku ya haramta domin da ciki ta zo maka." Najib wani zufa ya ji yana keto mishi. Kallon Dad ɗin shi ya yi wanda ya ji ya yi shiru, kenan yanzu Dad ba zai yi magana ba. Mom wucewa ta yi inda ta samu Iftisam da Granny. Iftisam na kwance akan kafar Granny tana kuka, yayin da Granny take ta faman rarrashinta akan ta yi haƙuri ta bar wannan kukan. Mom ta ce, "Haba Iftisam, ke kam wannan kukan meye amfanin shi? Ki yi haƙuri kin ji, ki bar wannan kukan." Iftisam ɗan tsagaitawa ta yi da kukan tunda Mom ta mata magana, amma tana yi kaɗan kaɗan. Mom zama ta yi kusa da Iftisam ɗin tare da kiran sunanta da Iftisam. Iftisam bata amsa ba sai tashi da ta yi daga jikin Granny, alaman tana jin Mom. Mom ta ce, "Ni na san wannan cikin na Najib ne, ba na kowa ba, sannan maganan giya Najib na yarda yana sha." Granny salati ta saki da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu Najibin da gaske yana shan giya ɗin dama? Oni Aminatu, na ga ta kaina, na shiga uku na lalace, yanzu jikan nawa ne ke aikata aika-aikan, ko da yake ba laifinsa ba ne, na ubansa ne tunda shi ya kawo shi Amerika. Ni kaina gaba ɗaya na ƙosa in bar wannan ƙasar domin irin yadda na ga suna shiga suna fitar da tsiraici babu kunya balle tsoron Allah. Duba ɗazu da muka fita wata yarinya gaba ɗaya cibiyarta a waje bayan al'aura ne, wallahi kun lalata min sunan zuri'a. Wai ɗan musulmai da aka sani da kunya shine yake shan giya." Hawaye ta fara sharewa tare da faɗin, Ai ya sha tunda ya ga inda aka kawo shi suna sha, Allah ya sa ma baya haɗawa da mata. Mom ta ce, "Mama, ki yi haƙuri, in za ki tuna sanda za a kawo shi ni ma ai ban yarda ba. Mahaifin shi ne ya ɗage." Granny ta ce, "Yanzu dai wallahi tunda abin nasa iskanci ne." Shiru ta tare da canza magana kuma ta ce, "Yauwa, kin ce kin san ɗan nasa ne. An ga takardar ne?" Mom ta ce a'a, tare da bama Granny labarin abin da Najib ɗin ya ce. Da kuma faɗa mishi da ta yi babu aure a tsakaninsu tunda ta zo da cikin wani. Granny tsuke baki ta tana share ƙwalla tare da faɗin, "Haka ne, duk macen da ta shigo da cikin wani babu aure a tsakaninsu, sai dai in mijin bai sani ba. Har ta haihu, in dai ta kai wata 7 a gidansa ko ba cikinsa ba ne, in dai ta haihu a wata 7 ɗin, to Musulunci ya ba shi ɗan da ta haifa halak malak." Ibtisam ta ce, "Granny, ni ki bar ni, ba zan fita ba." Granny tashi tana faɗin, "Maganan banza, don ubansa yake faɗin hakan, akan me zai yarda har ya ce ko ya mutu a bama ɗan gado? Anya Najib yana da hankali kuwa? In ba ɗansa ba ne yaushe zai faɗi hakan? Ke Ibtisam, tashi mu je, don ubansa ban san iskanci." Ibtisam ta ce, "Granny, ni ki bar ni, ba zan fita ba." Granny ta ce, "Au, ina ƙoƙarin ƙwatan miki ‘yanci kina son min iya shege." Ibtisam tashi ta domin ita ‘yancin da ya za a ƙwatar mata shine a raba ta da Najib. Amma yanzu tun da dama ya ce cikin ba nashi ba ne, ni ma zan je a haka, shine sai mu rabu, kowa ya kama gabansa, shikenan hankali kwance. Falo suka nufa inda suka tadda Najib yana zaune, Dad kuma yana waya. Granny zama ta yi tare da galla ma Najib harara ta ce, "A fuska kamar na Allah amma cikin zuciya babu tsoron Allah, ko da yake ubanka ya ja maka ai." Najib da duk ya ji abin da ta faɗa sai dai kaɗan ne bai gane ba, ya ja tsaki tare da kawar da kansa daga kanta. Da sauri ya waigo domin lura da ya Iftisam na wajen. Ita kam Iftisam daɗin ƙamshin turaren shi take ji, wanda ya sa gaba ɗaya tun da ta fito falon take jin wani irin nishaɗi. Ganin Najib na kallon ta yasa ta ɗaure fuska tare da juyar da kanta gefe. Dad bayan ya kashe wayan ya kalli Granny tare da faɗin, "Baki bacci ba, mama?" Ta ce, "Yaushe zan yi bacci? Irin wannan abun na faruwa, ni fa yanzu so nake a yi ta ta ƙare tsakanin Najib da Iftisam, domin ni dai na gaji wallahi, ba za ku kashe ni ba da sauran kwana na gaba. Gwara wani abun can ya kashe ni akan ku ku kashe ni, don Allah ku bar ni in yi mutuwar Allah da Annabi. Kar ku sa min damuwa tare da ciwon zuciya da tsufa na, ku bar ni in mutu cikin salama." Sai ta sa kuka tana faɗin, "Yanzu tsakani da Allah tun sanda ka kawo yaron nan wannan ƙazamar ƙasa, tun lokacin babu irin ɓacin ran ɗin da ban yi ba, amma haka ka watsar tare da barin shi saboda ra'ayi irin naka na 'yan boko." Dad ya ce, "Mama, yanzu dai ya aka yi, a yi haƙuri." Granny ta ce, "Dakata, ai kai ne da haƙuri ba ni ba. Kai zan ba mu haƙuri, wallahi ka bani mamaki, tun a Najeriya na so in yi magana, amma na ce bari sai an ga sakamako na gwajin in yi magana, domin dama na san ɗayan biyun, in cikin nashi ne kai ne zaka ji kunya, wanda ke kake ƙoƙarin ƙara wannan yaron mara kunya wanda kwata-kwata bai iya magana ba. Kaga idan aka tabbatar cikin nashi ne sai mu ga me zaka furta, tunda sabo da shi kake neman ɓata zumunci." Dada ya ce, "Mama, ba haka ba ne, ni kawai ina son a samu fahimta ne, yanzu tunda ya ce zai riƙe yaron kamar ɗansa ai shi kenan komi ya wuce." Granny ta ce, "Ƙarya ne yake ai, wannan maganar banza ne. Amma tunda yake haka shine shi da Ibtisam aure ya haramta, babu aure a tsakaninsu." Mom ta ce, "Ƙwarai da gaske kam." Mom kallon Najib ta wanda kanshi yake a ƙulle domin shi gaba ɗaya baya gane komai. Ba wai yana nufin baya ɗan jin abin da suke faɗa ba ne, a'a, yana jin wasu har ya fahimta ana son haramta mishi aure, wanda ya san shi da Ibtisam duk da ba son juna dole fa su zauna tare, domin in za ta mutu ba zai taɓa sakinta ba. Don ta zo inda ba a saki. Mom ta ce, "Ka ji abin da aka faɗa," tare da yi mishi bayani, inda ta ƙara da tambaya ta ƙarshe, "Cikin ba naka ba ne ka ce ko?" Najib cikin ɗaura fuska tare da tashi tsaye yana ƙoƙarin barin falon ya ce, Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Fatan kuna nishaɗi sosai dangane da jin wannan labarin mai daɗi da jarabawar rayuwa mai cike da ban tausayi, munafunci da kuma soyayya. Kuna jin da yadda ake fafata da Najib inda yake ƙin amsa cikin. To, a nan dai za mu huta a wannan episode ɗin, sai kuma Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe. Sannan ku ji Najib zai amsa ko kuma fita falon zai ya ƙara cewa ba nashi ba ne, me zai biyo baya? Za a raba shi da Iftisam ɗin ko kuma Wannan tafiyar da ya yi yana ƙoƙarin ɗaura fuska, amsawa zai yi cewa yana son ta. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin ci gaba da wani littafin nan Wace Ce Ni, wallafar Fauziya Tasi'u Umar, shi ma yana ne yana zuwa muku. Sannan shirye-shiryenmu zai ci gaba da zuwa muku a koda yaushe. Ku kasance tare da mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.